To amma kai za ka nemi aure ta biyu, matarka ta cikin gida ba ta sani ba. Ai kai za ka tun daga nan ka fara shuka fitina. Kai ba so kake ka zo ka haɗa kansu ba. Wasu mata, kai ne mai gida. Wannan ka fara haɗa fitina a gidanka tun kafin ta zo, kuma kai ka shuka fitinar, kuma gaba za ka girbi kayanka. Ya za ka ɓoye ma matarka za ka yi mata abokiyar zama ka ɓoye mata? Ai ita ce farkon wanda za ka gaya mawa. Kila ma da ita za ku je a so kaya da waye, duk a shirya komai har ta zaɓa. A yawan ka kasa wannan, to tun farko kana da matsala ke na yin mata biyu. Inda har ba za ka iya shawo kanta ta fahimci za ka yi mata abokiyar zama, abokiyar rayuwa ce, taimaka mata za ta yi, duk baka shawo kanta ta gane wannan ba, za ka je ka yi aure a ɓoye, to ka shuka ma kanka fitina. Allah ya sa mu ga da yawa wasu maza suna wannan shirman banza. Mata ƙari ta biyu arziki ne, taimako ne, kuma ci gaba ne, kuma taimakon ta gida ce. Ka gina gidanka akan wannan, matarka ta farko ta gane wannan. Kuma in ta zo ta fahimci ba auro ta kai don ka azabta da ita ka watsa da ita yadda yanzu ake. Ka yi waccan ɗin kamar da yake faɗi, ka kama mata gida can daban. Ita ka zo da 'ya'ya ka watsar da ita. Ka ce ka can wancan Abuja, nan kuma Lagos. Lagos wurin cunkoso da 'ya'ya da mata, nan ba ka huta, can kuma amarya ita kaɗai, daga kai sai ita. In kana ga ita kaɗai za ta yi ciki, kuma za ta haihu, kuma ita ma za ta fara yawa. Duk abin da ka yi ma waccan, in ta kwanta da hankalinta ta zira maku ido, wannan zaluncin da kake mata, sai ka zo ka kwashe abin nan ɗinka hannu. Mutane da yawa suke haɗa ma kansu fitina. Sannan su zo suna ta fatawa kaza kaza, ya yi aure shi yanzu ya kasa samun zaman lafiya, matar shi uwar gidan ta ne ta mai kaza. Ita kuma amaryar daga da ya gano kuskuren shi ya dawo wurin uwar gida, ita kuma ta tada balli. Ah, to da ba haka yake mata ba. Yanzu ya fara ƙaurace mata tunda ya fara gane kuskuren shi. To daga nan ka ga ya haɗa fitina tun farko, ka ji tun a neman aure ma wai sunan wani zai sa a wayar shi. Wai sunan ita budurwa ce, sunanta Malam Sani. Wannan ba wannan yaudarar da ake magana ce a nan. Za a kafa maka tuta gobe kiyama. Duk kai ne dai ka ƙulla ma, ya za ka zauna kai da mace mushrika mai sihiri? Matarka tun farko ka bata za ta je wurin boka kenan? Ka ce za ta tashi tsaye ta yi me? Kun ji fa, wai matar shi ce za ta tashi tsaye. Ba ka da iko a kanta kenan, ba ka haka za ta je wurin boka kenan ko? Duk kai ka ƙulla tsiyar, baka kai ta makaranta ba, baka tarbiyantar da ita ba, baka gaya mata ƙara aure rahama ne. Mata Annabi tara. A to Alhaji Siraju, yanzu za ka ta ka misalai wanda aka ce an biya kuɗin wutan NEPA, za a kafa, za a yi, aka yi komai, aka ce kuma an je wurin jejin Allah ne, sarƙaƙƙiya ce. Kuma a lokacin da aka yi aka ce an yi an gama, ko nan wani akwai wani ruwa da aka ja wata shekara daga wani dam. Daga dam ne aka ja ruwan zuwa wani gari, wani local government. Ashe ba aikin haɗa a ja ɗin ba ba, amma sai aka je aka kawo tanki na ruwa, ya zuba ma wancan tankin na inda dam ɗin yake, aka cika shi, aka tada janareta, ran da za a zo a ga aiki an yi kenan. Ɗi ruwa ya taso ya taho cikin gari na iya wannan da aka zuba mashi. Shikenan tawaga ta gani aka tafi, ashe duk da shikenan iya abin da aka yi. To yaudara nawa ake? Waɗannan ya wuce yaudara, Alhaji Siraju. Wannan amana suke ci, amana ce suke ci ta al'umma, kuma gobe duk za su yi bayani. Allah ya tsare mu. Ai masifar mutum da ya hattara, wallahi dai za ka shiga wannan rikici. Ka haƙura, idan kasuwa kake kana cin ribar ₦1,000, ga ta yaudara 10,000, haƙura ka ci 1,000nka. Idan aiki kake yi kana samun halallinka 100,000, ga dubu ga miliyan can, haƙura da miliyan ka sami 100,000 ɗin. Duk abin da ka haƙura, wannan rayuwa duniya ce za ka bar ta, kabarin nan sai ka shiga, kuma hisabin nan sai an yi shi. Gwamnati ka cuta, individual ka cuta, sai an yi hisabin nan. Amma mutane idan su ya rufe rif, yaudara, ha'inci, cin amana, ƙarya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na karanta waɗannan babuna za ka yi ta mamaki malam. Allah ya sauƙaƙe. To ina ga lokaci ya tafi, to shikenan. To abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, ya mana tarayya a ladan.
Wancan bayan Allah da aka rasa, akwai Alhaji Kabiru na gidan Tauraro. To daga cikinsu akwai wanda yake ɗan ko 'yar uwarshi ko ɗan uwan shi dai.